Siyasa, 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 rigar 'yanci, rigar 'yanci, a kullum safiya da rana, amana miyo riƙewa siyasa.
To, abin da aka ce a yi magana a kan siyasa. Siyasa kala biyu ce, da gurɓatacciyar siyasa da kuma sahihiyar siyasa. To, amma idan kana son cin nasara kullum, ka san mai kyau, to sai ya taimake ka sanin mara kyau. Amma idan ka san mara kyau ba za ka taɓa sanin, idan ka san mara kyau ba za ka taɓa sanin mai kyau ba. Da aka sanin da mutane suka yi na gurɓatacciyar siyasar da ake yanzu, shi ya hana su su taimaki kyakkyawar siyasa ta kafu. Idan ka san kyau, za ka iya gane muni. Amma idan muni ka fara sani, ba za ka iya girmama kyau ko ka yi aiki saboda shi ba. Don me? Saboda zuciyarka ta kare, sai ka dinga ganin ba zai yiwu ba, don baka san daɗinsa ba. Amma idan ka san kyau, to ba za ka yarda da wannan ba. Kamar kuɗi ne, idan mutum ya san talauci, don ya samu kuɗi, zai yi ƙoƙarin riƙe su. Idan ya samu kuɗi cikin maho, ba zai ji wahalar kashe su ba. An fahimta? Amma kuma zai so kayansa, amma ba za su yi darajar kamar da wahala ya sha ya samu ba. Kuma idan aka sace wa kowane mutum kuɗi, yana jin zafi, ko da kyauta aka bashi. To, ku san siyasa mai kyau domin ku yi yaƙi saboda ita, kuma ku san mummuna. Amma ba wai ina so in ce da ku ni wani masani ba ne. A'a. Kamar yadda Mudi Sipikin ya faɗa 1976 a BUK, bayan an gama makon Hausa, aka tambaye shi kan wani abu da ake ganin gyara ne. Ya rera wata waƙa yake cewa, "Ban ce da ku na fi kowa sani ba, ban ce da ku ba ni in kuskure ba." To ni ma haka ne. Abin da ake nufi da siyasa shine, asalin kalmar ita siyasa kalma ce ta Fasha, ta dawo Larabci, ta dawo kuma Hausa. Asalin kalmar siyasa shine wani mutum ne wanda ake ce da shi sa'is. Sa'is shine wanda ya iya horon doki, ya iya bashi abinci, ya iya gyara wajen kwanciyarsa, ya iya horonsa ya gudu, ya yi tafiya da baya, ya yi taƙama, ya ɗaga ƙafafuwansa sama in yana so, ya ɗaga na baya in yana so, ya iya kwanciya, ya iya shallake abu. To wannan mutum da ya iya sarrafa doki da duk abin da ake so, to shi ne sa'is. To sai aka ɗauki siyasa aka ba ta wannan suna, ma'anarta mutumin da ya iya tafi da rayuwar jama'a da kula da maslaharsu da inganta rayuwarsu da gina su a yanda za su biya kowace buƙata mai kyau da kare su daga kowane abu mummuna. To wannan shine asalin kalmar siyasa. Kuma dimokuraɗiyya ai kalma ce ta Girkawa, dimo da kuraɗiya ɗin aka haɗa su. To ma'anar siyasa kenan shine jagorancin mutane ta hanya mai kyau, yadda kowane mutum zai samu biyan bukatarsa da kwanciyar hankali da zaman lafiya da farin ciki da wadata da jin daɗi, da kare masa abin da zai cutar da rayuwarsa. Wannan shi ake nufi da siyasa. Amma manufar siyasa shine yadda al'umma za su zama kusa da gwamnati domin ta fahimci bukatunsu, su kuma su samu biyan bukatunsu da gwamnati. Shine babban makasudin siyasa, yadda zai zama na cewa mutane bukatunsu da damuwarsu da komai nasu su zama suna kusa da gwamnati, Yadda gwamnati za ta san damuwarsu da bukatunsu domin ta biya musu buƙata. Shi yasa aka yi kansila wanda yake a ward kamar unguwa da zai san halin da mutane suke ciki, ya zo ya gaya wa ciyaman, shi kuma ciyaman ya je ko ya gaya wa gwamna ko ya gaya ɗan majalisarsu na ƙaramar hukumarsu. Shi wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukuma ya duba ya ga abin da ya fi dacewa, shin doka za a yi akan wannan abu ko gwamnati zai gayawa. Shi kuma ɗan majalisar nan shi kuma zai duba halin da ƙaramar hukumar take ciki, ya kawo majalisa a gani, su kuma su duba abin da ya dace, ko su gaya wa gwamna ko su yi doka, gwamna ya sa hannu abin ya tafi. Shi kuma gwamna abin da yake iya gani na ƙasarsa na jiharsa ya yi, abin da ya fi ƙarfinsa ya tafi federal ya kira ɗan House of Reps cewa ga abin da muke buƙata a ɓangaren da kake, ko kuma ga abin da muke buƙata a kaza baka gani ba, ko ya gani, su haɗa kai ko da sanata su haɗa kai su je federal government. Ya da ya zama da kowane abu yana tafiya a layi. To amma kun san ba haka yake tafiya. Yanzu siyasa harka ce ta neman kuɗi surfan, kuma kowannen ku na tabbatar duk cikin ku na har masu gaye, musamman 'yan matan da ku ci ado da waɗannan saban da kuka yi ado, na tabbata aka rufe ƙofa aka ce kowa a buɗe akawun ɗinsa sai an samu miliyan 10 zai fita. To ina tsammanin dai duk ba za mu fita ba. Dukkan mu ba za mu fita ba, wanda zai fita a nan babu. Yau an gane? Ni ma eh to ka yi zai iya fita. An fahimta? Amma ni kaina ko mota ta ka ce a siyar, to ba za ta kawo miliyan 10 ta daɗi in fita ba. To da haka manufar siyasa kenan, yadda al'umma za su zama suna da alaƙa da gwamnati, gwamnati na da alaƙa da al'umma domin bukatunsu, a san bukatunsu, a san damuwarsu da shauransu. Amfanin siyasa shine cewar mutane idan aka yi musu shugabancin da ba sa so su iya canza wanda suke so. An ba shekara 4, in bai maka ba ka kore shi ka kawo wani sabo. To amma a yanzu ba haka ba ne. Sannan sai kafa jam'iyya. Abin da ake nufi da jam'iyya shine wasu mutane masu fahimta ɗaya, masu manufa ɗaya, masu ra'ayi ɗaya su haɗu su kafa jam'iyya domin su tabbatar da manufarsu da aƙidarsu da tunaninsu a kan abin da suka haɗu saboda shi. To shi ma yanzu wannan ba haka ba ne. Don makasudin jam'iyya shine ya zama na mutane masu ra'ayi iri ɗaya, masu manufa ɗaya, masu tunani ɗaya, masu aƙida ɗaya su haɗu domin su kafa jam'iyya don ta taimake su zuwa ga cimma manufa da tunaninsu da burinsu. Amma yanzu ba haka ba ne. To sannan manufar jam'iyyar siyasa shine tallata tunani mai kyau da manufa mai kyau da za ta jawo hankalin mutane zuwa ga su yarda da wannan manufa ko tunani mai kyan nan ko aƙidan nan mai kyau, su zaɓe ta domin ta aikata abin nan. Shine babban makasudi. Amma yanzu jam'iyya tana hannun gwamna a aljihunsa tun daga shekara ta 2002 lokacin Obasanjo ya ba wa gwamnoni dama, da aka su kuma daga nan suka ɗauki jam'iyya suka sa aljihu, da aka sai abin da suke so. Shugaban jam'iyya hoto ne, in ma ka zage shi ka zage kanka, domin shi ma umarni yake ɗauka. Shi yasa a lokacin Obasanjo ya canza shugabannin jam'iyya fiye da biyu ko uku a lokaci guda. Da haka kuma duk wani shugaban jam'iyya mabiyi ne ga gwamna da shauransu. Da haka manufar jam'iyya ya tashi ta koma club. Shugabancin jam'iyya yana da ƙarfi. A China shugaban jam'iyya ya fi shugaban ƙasa. A nan lokacin Shagari Akinloye shi da shugaban NPN, amma dole Shagari yana wata ƙasa zai kira shi mitin kuma ya baro ƙasar ya zo. Kuma Shagari idan ya je ƙasar Sokoto, ya je garinsu, ciyaman na local government ɗinsu da kuma ciyaman na ward ɗinsa dole ya zo ya halarci wannan mitin ɗin da ake kuma ya yi biyayya ga wannan umarni.
Amma yanzu babu wannan. Ciyaman na jam'iyya yana hannun ciyaman na ƙaramar hukuma, ciyaman na jiha yana hannun gwamna da shauransu. Da haka shugabancin jam'iyya ya tashi daga ƙarfinsa na cewar shi ne yake da ƙarfi fiye da gwamna, fiye da ciyaman na ƙaramar hukuma, fiye da shugaban ƙasa. Yanzu shi kam ɗan anshin shata ne, umarni zai bi ko yana so ko baya so, in baka ba a cire shi. Sai delegate. Shi delegate asalinsa shine wani mutum mai nagarta, mai mutunci, mai amana, mai kishin ƙasa, wanda yake kishin al'umma, wanda zai tsaya ya ga wa ya kamata a zaɓa a matsayin kansila ko a matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma ko a matsayin ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar wakilai ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa. To amma yanzu delegate ɗan taksi ne, kuɗi za a biya shi ya je inda ake so. Har ma ɗan taksi ya fi shi, domin me? Za a kama delegate a kulle shi a ɗaki a hotel, sai ran da za a yi zaɓe ya fito a ce da shi ga wanda za ka zaɓa. Ko kuma a waye gari ya zama na cewa in an san kai za ka yi taurin kai, a ranar a ce an cire ka an naɗa wani take. Don haka hanyar da ake bi a naɗa delegate ta rushe. Ko da yake wasu delegate sun nuna amana, kamar yadda wasu sun gani a social media cewa bayan an gama zaɓe sun je sun samu wanda ya ba su kuɗi, suka ce ga kuɗinka saboda ba mu zaɓe ka ba, an hana mu mu zaɓe ka, da haka muka ga ba ci kuɗinka ba. Ya ce ya gode musu kuma zai kai su Maka, kuma yi musu alkawari mai kyau, kuma ya ce ya bar musu kuɗin da abin nan. To kun ga waɗannan delegate ɗin sun ba da sha'awa, to ba su da yawa. To yanzu wanda aka ba shi wannan kuɗi, me ya dame shi da me aka yi a kyau? Shi da an burinsa kina ba shi sa aljihu, kai kuma ka je ka yi duk yadda za ka yi. To kun ga ya tashi daga wannan, da haka kowane mutum zai ciyo bashi saboda tsammanin zai samu waɗannan ƙazaman kuɗi da zai zo ya harkokinsa. Da haka ba ruwansa da wanda za a zaɓa, ko mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba, ko ya amfani ƙasa ko ya cuce ta, shi dai ba ruwansa, shi dai a bashi nasa ya sa aljihu. Kamar ɗan taksi ne ya ɗauke ka, ba ruwansa da inda za ka, me za ka yi, shi dai ya kai ka wajen ka bashi kuɗin sa ya sa aljihu. To haka yanzu delegate ya koma. Sannan zaɓen jama'a, mutane da ya kamata su tsaya su yi tunanin shin wane da muka zaɓe shi ko da aka zaɓen mana shi shekara 4, me ya mana, me ya kawo gyara ko canji ko ci gaba? A'a, ku mata daman kun san ku da son kuɗin tsiya da son maho da son banza. Ku kuma samari kun san kanku da cewa wai ku barbarians ne, sai mutum dacen sai sa wani tsinke a kansa da gashi da abin nan da shuka a ka ganyen bishiya, wai shi na sayarwa ne. Da an baku awara, an baku sabulu, an baku omo, sai ku je ku jefa ƙuri'a. Shi kuma wannan saurayi ya zo ya ce a kawai a basu abin da za a basu kawai, shikenan shikenan, a yi ciniki da shi a bashi sai da ƙuri'arsa, ba ruwansa da duk barnar da za a yi. Wanda a da can mutum tsayawa zai yaga cewar yanzu misali kamar a America, in wani ya yarda ya ce zai baka kuɗi ka zaɓe, ai ya faɗi. Na farko dai ba za ka zaɓe shi ba, na biyu za ka ce kada a zaɓe shi, na uku kuma ba a sa'a ba ma a kama shi. Amma a nan ko babu. Kawai abin da za a yi shine kai burinka shine a baka ɗan wani abu, naira 20 ma ta ishe ka, naira 30 ta ishe ka, ƙuri'a daga naira 100 ta da naira 20, har awaran ma an bayar an yi zaɓe. To kaga da haka an tashi daga manufar zaɓen da haka baka kishin ƙasarka, baka kishin kanka, baka kishin al'ummarka, baka son ci gabanka. In ka haifi 'ya'ya su sha wahala ba ruwanka, in ka babanka ci ta shiga uku ba ruwanka, idan kai ka shiga uku ba ruwanka, asibiti ko ya kyau ko kada ya kyau oho, makaranta ko ta kyau ko ta kyau oho, rayuwarka duk yadda za ta yi babu ruwanka. Saboda me? Saboda baka tunanin kanka. To wanda kuwa yake bai san martaba kansa ba, bai cancanci yanci ba. Wanda bai san kimar kansa ba, bai cancanci kowace irin girmamawa ba. Wanda bai san darajar ƙasarsa ba, to wannan mutum baya a cikin mutane yake ba. Gara a gidan dabbobi ma in an sa shi ya kamata ya zama ƙasansu su ne masa kashi a kansa, saboda bai san martabar kansa ba, don bai san kimar ƙasarsa ba. Da haka wannan shine gurɓacewar da 'yan siyasa suke gina mutane a kai. Mutane suka zama ba sa tunanin al'ummarsu, ba sa tunanin ƙasarsu, ba sa tunanin ci gabansu.
Kowane mutum kawai so ke samu kuɗi. Wasunku a nan, ban ce dukanku ba, amma na tabbatar wasunku a nan idan aka kira su aka ba su mukami, sun daina ma'amala da mafi yawan abokansu da suke. Da an ce an ba su SA ma na je kana yi ka, aka yanka masa albashin 30,000 ko 50,000 ko 100,000, balle a bashi babban SA da zai dinga samun 300,000. To zai canza abokai, ya canza riga, ya canza tafiya, ya dinga wata tafiya na wani aka kawai na wani aka na wani aka kawai, wai shi dan binni ne, ko kuma ya dinga wata kawai kawai na wani shan kanshi, wai shi honorable ne. To kaga da haka, ko kuma ta zama kullum shafe-shafe kamar kuda. Ka san kuda ya fi kowa iya alola amma baya sallah. Kullum ita ce shafe-shafe, tana ta gyare-gyaren fuska, ita wai duniya ta samu. To da haka mutane sun fita daga wannan. Sannan kuma ɗan takara mai yanci wanda ba sai da jam'iyya ba, ba a son sa. Don me? Saboda in mutane suka gane yin takara ba jam'iyya, to ba mai sake zalunta al'umma. Da aka shi sa ba sa son independent candidate. Saboda me? In aka sami irin wannan, to ba za a ci gaba da wannan badakalar mara kyau a cikin ƙasa ba. Don me? Saboda duk wanda ya san lokacin da aka yi zaɓen kai da halinka, an ga canji mai yawan gaske. Amma a yanzu babu wannan a halin yanzu. To a dunkule wannan shine abin da zan gaya muku, bambanci tsakanin siyasa mai kyau da mara kyau. Ita siyasa mai kyau al'umma ce a gabanta. Siyasa mai kyau ƙasa ce a gabanta. Siyasa mai kyau ci gaba ne a gabanta. Siyasa mai kyau tana ba wa kowa cikakkiyar dama da zai more. Idan ɗan bol ne kai, za a taimaka ma yadda za ka yi tsada. In ɗan fim ne kai, za a taimaka ma yadda za ka yi martaba. Idan ɗan kasuwa ne kai, za a buɗe ma ƙofar da za ka zama mai kuɗi kuma kasuwancin ka ci gaba. Duk abin da kake za a baka cikakkiyar dama. To siyasa mai kyau ba abin da ke gabanta sai al'ummata. Kuma duk wata babban buƙata ta al'umma za ta yi magani. Misali zan muku, Turkiya, Erdogan da suka samu gwamnati, duk ƙananan hukumomi suka bi, suka tambayi kowace ƙaramar hukuma me yake damun su, me suke so. Suka rubuta, suka dawo gida, suka zauna, suka ga me zai yi, me zai yiwu, me ba zai yiwu ba. Suka koma ƙananan hukumomin nan suka ce da su, to kun faɗi abu kaza da kaza da kaza da kaza, amma fa za mu iya yin kaza, ba za mu iya yin kaza ba, za mu iya yin kaza, ba za mu iya yin kaza ba. Kuma a cikin shekara 3 suka yi abubuwan da suka yi alkawarin. Wannan ya ba su wannan dama suka ci gaba da tafiya. To akwai waɗansu halaye na ɗan siyasa, amma da turanci zan gaya muku, kowa kuma ya je ya fasa. Na farko dai akwai fear, tsoro. Duk ɗan siyasa da gan shi matsoraci ne. Duk burgar da zai maka matsoraci ne. Akwai anger. Kusa anger ko? Shi ne mai fushi, rashin haƙuri, kamar maciji ke da an taɓa jelar maciji zai kai sara. Duk wanda ya taɓa ɗan siyasa yanzu kaji ya ba da kuɗin je radio ana rama. Ba shi da haƙuri. Kullum a cikin fushi ke, yana jin haushin wannan, yana jin haushin wannan. Sannan ga doubt. Kullum baya iya tsayawa gefe guda a rayuwarsa. Sannan kuma ga superstition, camfi. In aka fara abu ɗaya, yanzu misali in an ce da aka zo aka ce wannan gwamna in ya tashi deputy gwamna zai ba kowa, haka yake gani ake wannan shine daidai, in ba shi ba daidai ba ne. Sannan kuma sai ya ga cewar in bai koma zaɓe ba to ya shiga uku. Sannan kuma zai ga cewar sai ita camfa wannan, ya camfa wannan abu, ya camfa wannan abu, yau shine gidan boka, yau shine gidan wannan, camfa camfa iri iri tare da shi. Sannan ga jealousy da envy ma, idan kusan daban-daban suke, jealousy daban, jealous daban, envy daban. To duk guda biyun ya haɗa su ɗan siyasa. Sannan kuma ga greedy, greed, greed, kwaɗayi da haɗama da son kai da son zuciya, wanne na nan tare da shi. Ga insecurity, kullum baya cikin nutsuwa, kuma baya tabbatar da nutsuwa a cikin ƙasa. Ga ego, kowa ya dinga jin kansa. Gwamnan Kano ba su da alaƙa da gwamnan Jigawa, gwamnan Kebbi da Kebbi da Zamfara da Sokoto da Niger da Kogi Waɗannan duk jiha ɗaya ce aka fasa ta. Waɗannan guda biyar ba wanda yake alaƙa da ɗan uwansa, babu. Saboda me? Kowa yana jin wannan ego ɗin. Da haka shi sa ba za ku taɓa ganin sun haɗu sun yi wani aiki tare ba, ko su taimaki junan, sai da ɗaurin aure ya haɗa su, ko harkar siyasa in an zo zaɓe ko na bai haɗa su, amma ba ruwansu. Kaga dai gwamnan Jigawa yana kwana a Kano dan yana da gida a Kano, amma ba za ka taɓa ganin sa ya shigo gidan gwamnati ba sun su wani abu tare. Ba za kuma ka taɓa gwamnati na tafi Jigawa don su wani abu tare ba. Haka gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da gwamnan Kebbi da gwamnan Niger da gwamnan Kogi, kowa ya yi. To yaushe za a iya samun ginin jama'a kowa ya ja bata shi kaɗai na tafiyarsa? Na tara, hate, ƙiyayya. Akwai ƙiyayya, hateness, ƙiyayya da gaba, ga revenge. Kowa a shirye yake rama. Kuma shi revenge bai da wani amfani. Ina tsammanin kun taɓa ganin Five Shaolin Master China, fim ɗin ya kun taɓa ganin sa ko? To an gina shi ne saboda a nuna wa mutane revenge ba shi da wani amfani. Shi ne aka yi maka wannan fim Five Shaolin Master don ka ga yadda abin yake. Ku je ku kalli wannan fim ɗin. To yayi, ina zuwa ga indecision. Da haka baya yin wani abu da ya kamata. Sannan kuma ba sa warware matsala. Sannan kuma ga rashin hangen nesa, ga haifar da hargitsi, ga rashin zaman lafiya, ga raba kan al'umma. Duk wannan yana cikin abin nan ɗinsu. Sannan kuma ga yanzu babu jam'iyya, babu delegate da shauransu. To bari in gaya muku illa mafi girma da za ku duba ku gani shine, na farko kun ga akwai ɓarnar dukiya, akwai sata da corruption, akwai rashin zaɓen nagari, akwai rashin ingantaccen zaɓe, akwai samar da pseudo leaders, pseudo leaders wanda shi da mun zaman kansa kawai yake, akwai cin amana, sannan ga gina lalaci da talauci da jahilci, sannan kuma ga karya tattalin arzikin ƙasa. Duk jam'iyyun nan da aka yi, an yi First Republic, Second Republic, kowannen su yana da irin nasa kyan da munin. Haka kuma ka zo zamanin Abacha an yi, zamanin Babangida an yi, shi ma da kyansa yana da muninsa. Yanzu kuma gashi abin da kawai za mu gode wa Allah, an yi wannan zaɓe tun 1999 har yanzu ba a juyin mulki, mun gode Allah, amma babu wani ci gaba ko canji. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina so in faɗa ɗan taƙaice don mutane su san mahimmancin shi kansa wannan fim ɗin. Wannan fim ɗin ne ya samo asali ta ɓari na, inda aka zo aka same ni ya za a samar da fim. Su wayannan Tasid da kuke ganin su, su ne mutanen da suka zo suke so su canja akalar masana'antar nan da rayuwar ɗan adam gabaki ɗayanta. Rayuwa in the sense cewa mutane ina ne abin da ya fi damun al'umma. Da abu guda biyu suka zo min. Na farko siyasa, na biyu akan human trafficking. Suka ce wancan international abu ne, shi ma za mu zo kansa. Sai muka ɗauki siyasa, inda na ɗauki amini na Ibrahim Birniwa da kuma Maji, tunda mun yi aiki irin ɓoye tare da su kuma an yi zaman lafiya, an yi mutunci. Na inviting Birniwa da Maji akan su zo su yi wannan aikin. Har ƙarshe Maji ya zamanto shine producer na wannan fim ɗin. So alhamdulillah, like minds, like ideologies, like mind, like ideologies are always grouping together. Duk wanda ka yi mu'amala da shi, ka ji daɗin zama da shi, duk sanda ka samu abin arziki shi zaka nemo. Wannan Tasid ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suka zo mana da shi, sun zo da sabon tsari wanda da babu shi. Da a taƙaice mutane za su zo su yi ta aiki, yawanci, I'm sorry to say, ba a biyan wasu daga ciki. To a wannan sabon tsarin da aka zo, idan ka ɗauki role, za a gaya ma nawa ne kuɗinka, me za ka yi, ga abin da za a baka. Za kuma kai signing. Ko da aure kika yi, ki tabbatar cewa lalle lalle sai kin ƙarasa fim ɗin nan. To a cikin wannan tsarin akwai shi haka namiji.
Haka baki fasa auren.
In ba haka baki fa, ko kuma mijinki ya rako ki, ki zo ki ƙara. Za a ba ku hakkin ku kuma za a yi abin da ya dace. Saboda haka mutane da suka zo masu hankali kamar su Ibrahim Birniwa, ga su Abdulsamad, ga su Dakta da suka taru, duk mun tattauna da su akan yadda abin zai kasance haka. Abin da muke nema a gurin ku shine addu'a, ku yi wa fim ɗin nan addu'a, kuma ku yi dedicating kanku, ku yi abin da ya dace.
Shine shawarar da zan bayar, wadda na bayar kuma ɗazu kun riga kun ji ta a game da harkar rayuwa.
Ko da yake dai kwaji daga bakinsa, akwai kalaman kwaji daga bakinsa. Bayan shi sai mai jawabi na ƙarshe, sai mu shiga cikin abin da ya tara mu. Dakta za mu gayyato idan Baban Hausa ya gama a taƙaice, amma za a ɗan yi jawabin abin da fim ɗin ya ƙunsa gaba ɗaya. Baban Hausa, bismillah.
Dan Allah, in kin kusa aure ki fita a baki kuɗin ki ma. Eh?
Jama'a, ga wakilin Tasi, gashi nan. Ga shi ne Tasi.
Kamar yadda Sasin ya faɗa, dalilin yin wannan fim ɗin na ainihin wayar da kan mutane su gane abin da ya kamata su yi. To ita wannan ƙungiya me yasa take so ta yi haka? Me yasa wani zai zo ya ɗauko kuɗi masu yawa ya kashe saboda ya wayar da kan mutane akan su yi wani abu da ya dace? Dalilin yin haka shine saboda kishin mutanensa. So idan wani can ya ɗauko kuɗi ba don business ba ya saka, kuma da kuka zo sai kun haɗa kuma da kishin al'ummarku a cikin yin fim ɗin nan, ba wai don kawai neman ɗaukaka ba da sauransu. Mun gano cewa mutanen Nijeriya, musamman na arewa, kowa yana da hankali, yana da wayo kafin ranar zaɓe. Ranar zaɓe kuma kowa ba shi da hankali, ya susuce. Ranar zaɓe dukkanin ba ku san abin da kuke ba, har da ni. Kafin zaɓe ne za ka dana wallahi sai mun canza wani, ai ba a da dacewa, ba a kaza. Amma ranar zaɓe duka ba don wannan muke zaɓuka ba. Kowa a nan ya yi zaɓe, duk zaɓukan da muka yi a baya, kayi ne ko don wanda ka zaɓa ɗan garinku ne, ko kuma ɗan arewa ne, ko kuma musulmi ne, ko kuma zai ci kuci, ko ɗan uwan suwana ne, ko kuma shi ne jam'iyyar mu ta tsayar. Ni ɗan jam'iyya kaza ne, tunda wane ta tsayar shi zan yi, tare da na san cewa wancan ya fi shi dacewa. Akan haka duka muke zaɓe, amma kafin ranar zaɓe ba haka ba ne. Ranar nan ɗaya ita ce fa ranar canza al'amura, ita ce ranar maidawa mugayen 'yan siyasa martani, ita ce ranar da kake sarki, ita kaɗai ce tana wucewa ka dawo bawa, sun zama sarakai. Rana ɗayan nan kai ne sarki, su ne bayi, amma kuma a ranar ma sai sun bautar da kai. Kaga sarautar ka ta wucin gadi ce dama, kuma bata amfane ka ba. So dalili kenan na yin wannan fim, domin mutane su riƙa gane cewa wane ne mutumin kirki mu zaɓa. Ba sunan PDP, ba sunan APC, ba sunan mai kayan marmari a fim ɗin nan. Duk jam'iyyun ƙirƙirarru ne, amma hankalin ɗaya ne. Shi ne za ka ara ka yi amfani da shi ka zaɓi mutanen da suka cancanta. Duk wanda ka zaɓa don ya ci kuci, to ba ka kunyar kanka, ba ka kunyar Allah, ba ka kunyar mutanen da suke cikin matsalar rayuwa saboda tsadar rayuwa, ko saboda babu, ko saboda an kashe 'yan uwansu, duk baka musu kara ba. Ba jam'iyya ba ne, mutum ne. Abin da labarin ke nufi kenan, ba jam'iyya ba ce, mutum ne. Da mun zan ba da yanzu labari, da mun tsani PDP, muka ce PDP, muka zo muka yi APC. Wasu da yawa daga PDP suka yi da kamfen suka koma APC. In mun ji daɗi su ne, in mun gasu ma daidai su ne. So kaga ba jam'iyyar ba ce, ba mutanen ba ne, amma mutanen ne. Sai mu duba waye mutumin kirki, sai mu zaɓe shi. To haka wannan labari ya zo domin ya nuna hanyoyin da za ku bi ku kawo gyara. Su 'yan siyasa ba za su taɓa gyarawa ba, mu ne za mu gyara, domin waɗanda suke kan sun riga sun narke sun zama irin wannan. Amma akwai waɗanda ba haka suke ba. Duk wanda ka yarda cewa wannan yana da damuwa da mutane, yana kula da mutane, zai dace, sai ka zaɓa. Akan haka aka yi fim ɗin nan. Sannan tun da fim ne na siyasa, da inda aka ce siyasa, ko a reality ka san maza sun fi yawa a ciki.
Amma abin audition mata sun fi yawa. Ko mata sun fi son su yi fim ne sama da maza? Ban san me yasa ba. So kamar yadda Sasan ya faɗa, duk wanda Allah ya sa ya dace ya samu, ya gode ma Allah, wanda bai samu ba ma ya gode wa Allah, dan ka gode sai ya baka a wani fim ɗin. Ko kuma ka je ka samu wannan ɗin, role ɗin bai zama ma alkhairi ba. Ku yi fata Allah ya sa ku dace, kuma in kun samu Allah ya sa ya zama alkhairi a gare ku. Allah ya sa mu dace.
Ainihin wanda suka kawo mana wannan aiki daga ƙasar Scotland a haɗin gwiwa da wani kamfani shi ma daga America dai, wato wannan kamfani da kuke gani a rubuce Tacit ISL ɗin nan, Abdulsamad, insha Allah zan gabatar da shi, zai ɗan yi jawabi a taƙaice akan manufarsu ta kawo mana wannan aiki wannan ƙasa tamu na sakan 30 ko sakan 40 insha Allah. To sai in gabatar kuma da producer wannan fim, sai dakta ya jawabi, sai mu shiga cikin wannan.
Mata da maza. Kuma abin da ya damu a nan, Allah ya sa ya tabbatar da alkhairi fiye da yadda muke tunani. Makasudin kawo wannan shiri da aka yi da fim na siyasa da za a yi, kusan ce duk wani bayani da zan a game da siyasa, Allah shi gafarta malam yayi ya tafi, ko mutane da yawa sun dora, ba abin da zan ƙara dora akan abin da malam ya dora, dan har abin da ba mu san ma me shi malam ya buɗa mana shi nan kafin ya tafi. So generally kawai siyasa rayuwar mutane ce. So da haka in kana siyasa, in ma baka yi, siyasa za ta yi da kai. So shine hanyar da muke ganin ya kamata, ita ce rayuwar mutum generally, mu ba da gudunmuwa ciki. Duk ɗan adam ya ringa ƙoƙari a kowane mataki yake, komai yadda yake ganin cewa shi bai kai wani abu ba, kar ya raina kansa. Yana da irin gudunmuwa da zai iya bayarwa. No matter how little, idan ka ba da ita da kyakkyawar zuciya da ikhlasi, sai ka samu sakamako fiye da wanda ya bayar da kowa ya san ma me ya bayar. Da Allah ba da gudunmuwa ta ci gaban al'umma da rayuwar al'umma yadda za ta inganta. Wannan fim ɗin siyasa, abin da ya sa muka yadda za mu yi shi muka kawo shi, muna ganin cewa fim yana daga cikin abin da yake canja rayuwa, faɗakarwa ga rayuwar al'umma cikin sauƙi, ya je kowane gida da lungu da saƙo ba tare da wasu hanyoyi da suke ɗaukar lokaci kafin al'umma san me ake ciki. Kuma da Allah muna addu'a Allah sa na fim ɗin ya zama alheri ga jama'a, kuma abin da ake nuna musu Allah sa su ɗauka, kuma mu ringa sa wa kishi kamar yadda malam ya faɗa da sauran masu jawabi, mu yadda muna da wani abu da za mu haifar na alheri a ƙasar mu. Dan ni gaskiya a kwanakin baya ina daga cikin mutanen da nake tunanin Najeriya ba ta gyaruwa. Na yi maganganu a ko ina ne, har a makaranta akwai lokacin da nake ina ɗalibi a BUK, ina MBA. Muna hira, wani malamin mu ya zo yake ce mu ya nake faɗa haka, nake cewa wallahi malam ba ta gyaruwa, kuma ta ina ta gyaru? Because a ce duk ƙasar da ta yi lacking value system, ba wani abu da zaka ce yau gashi a Najeriya wannan an ɗauke shi an sa shi a bigiransa inda ya dace, babu. To ko a gidanka ne ka kyallake tsarin gidanka daga kan ɗanka babba ka zo ka ce kai ƙaramin nan shi kake so ya mallaki gidan, ai ka rusa gidan. So da ba shi da capacity da abubuwan da ake buƙata na jagoranci. To haka Najeriya take. To amma sai a cikin makarantar sai wata yarinya ma ya karama, ita ce ya karama a class mu, sai take ce mun ai bai kamata mu faɗa haka ba, la taqnatu min rahmatillah. So da haka shi abin da dan Allah ba yankewa. Sai na yi istighfar a lokacin, na ce in Allah ya da, I'm very optimistic, kasan mu za mu samu canji bai yardar Allah. To wannan shine maksudin da ya sa muka kawo wannan fim din, kuma muna tabbatar Allah ya zama alheri ga al'umma ƙasa baki ɗaya da mu ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To bayan jawabin shi wakili na wannan Tacit ISL, zan gabatar da shi jagoran wannan aiki gaba ɗaya, wato producer wannan fim mai suna Siyasa, wanda kowa ya san shi a nan, ba sai na faɗa ba, an san irin gwagwarmayar da aka sha, za ku ji kuma daga bakinsa, wato ciyaman ɗinmu gaba ɗaya, Maji El Hadid Hotoro. Ciyaman, idan an shirya, bismillah.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Ɗauka kake? Sunana Maji Alhaji Hotoro. Wasu suna ce mun ciyaman. Kuma wani aka sa in jagoranci wannan aikin. Zan iya? To Allah ya ba mu iko. A gurguje abin da zan ce shine, wannan fim na siyasa, idan mutum bai shiga wannan fim ɗin ba, kamata ya je ƙofar gida ya ajiye tabarmi a zo a riƙa mishi jaji. Kun san me dalili? Yauwa. Saboda marubucin da ya rubuta wannan labarin, Ibrahim Birniwa, Duk wani marubuci in dai a Kannywood yake yana rubuta labari, to babu mai irin ƙwaƙwalwarsa ta rubuta labari. Duk wani fim da kuka gani a Kannywood yau ana ihu a kansa, in dai ya kai fim wanda ya zagaye ko'ina, to Ibrahim Birniwa ne ya rubuta shi. To, sannan kuma ni sai ce in zo in taya shi a matsayina na ɗan autan marubuta, ya ce in zo in taya shi. Sai muka haɗu mu biyu, sai muka rubuta wannan labarin. Gaskiya tun da muke rubuta labari mun daɗe ba mu rubuta labari mai daɗin wannan ba. Ba wai don mu za mu yi aikin wannan fim ɗin ba. Sannan wani abu da zai burge mutane shine gaba ɗaya wanda ya zo nan wajen, in dai role ɗin da ka zaɓa ka yi shi daidai, ko da ku nawa ne akan wannan role ɗin nan, to insha Allah za a samu inda za su saka fim ɗin. Kun san me yasa? Saboda siyasa aka ce. Ita kuma siyasa duniya ce, ba ma wani ba gari ba ne, duniya ce gaba ɗaya. Manufar shirya wannan fim mai suna Siyasa shine saboda mu jawo hankalin 'yan uwanmu, musamman 'yan arewa. Yadda ake tafiyar da harkokin siyasa a arewa gaskiya abu ne da ba shi da daɗi. Ba mu san kanmu ba, ba mu san su za mu zaɓa su wakilce mu ba, ba mu san ma me yasa ake mulkan mu ba. Kawai sai dai kawai a ɗora maka mutum kana so ba ka so, ya aka yi da waye da sauransu. To duk wani abun shine a cikin wannan fim ɗin. Kuma wani abu da zai ba ku sha'awa shine ba fa zuwa za a yi a fim ɗin nan kawai a ta nuna siyasa, a ta nuna harkokin siyasa ba. An ɗauko shi ta wani salo da idan ka zauna kana kallo kawai za ka ga fim ɗin ya yi maka, ya shiga ranka, ya burge ka, kuma saƙon da ake so ya zo. To, a gurguje ina yi wa kowa fatan alheri, kuma ina fatan wannan fim ɗin ya zama silar alheri gare mu, ya zama silar da za mu zo a ce bayan ko da ba ma wajen an zo an yi wani abu wanda za a kalla a ce ga wata gudunmawa da 'yan Kannywood suka zo suka bayar. Sannan wani albishir da zan muku mai daɗi shine wannan fim ɗin, ni da mai fim ɗin yake gaya mu, ya ce so yake a kai shi tun daga episode 1 har zuwa 13. Wannan shi ne ƙudurin fim ɗin, ba zuwa aka yi kawai duk nan da ka gani wannan abin da kuka je kuka yi magana ake ta season 1. Duk jama'an nan da kuka gani da waye magana ake ta season 1. To ka ku manta akwai season 12 yana nan a ƙasa yana jiran mutane. Za ka iya fitowa yau kai ne kama mai labarin, idan aka tafi aka tafi sai a zo a manta da kai. Za ka zo ka ga ɗan wanke-wanke ka fito a fim ɗin nan, a ƙarshe sai ga character ka ta zama wani abu. To saboda haka kowa ya sa a ransa, wallahi ba kwa buƙatar rantse muku, wallahi kowa sai ya gudu ya bar mu. In dai fim ka zo yi, wallahi kowa sai ya gudu ya bar mu. To saboda haka wani albishir da zan ƙara muku shine wannan fim ɗin ba yinsa za a yi kawai yadda ake fim daga an je an ɗan nuna shi a gidan TV ko an ɗan sa shi a YouTube ya tashi daga aiki. Wallahi masu aikin nan ba haka suka zo yi ba. Sun zo ne su ba Kannywood wata gudunmawa wanda kawai kowa sai ya san sun ba Kannywood gudunmawa. Na farko, wannan fim ɗin za a fassara shi da yaren French, saboda duk ƙasar da suke magana da French sai fim ɗin nan ya je. Na biyu, fim ɗin nan za a ɗora masa Pidgin. Ina jin kowa ya ɗan san Pidgin a nan, wannan turancin nan da ake kamar broken da ake sha, za a ɗora masa wannan saboda kudu a kai musu wannan fim ɗin su je su kalla. To shi sa nake gaya muku zan iya wannan aikin. To, Allah ya sa mu iya. Idan ko ga na iya wannan aikin, to sai da gudunmuwa. Sai da gudunmuwa. Duk wanda kuka gani a nan wajen mun kirawo shi ne domin ya zo ya zama ɗan uwanmu, abokinmu, wanda za a tafi tare.
Kowa ya zo ya ji yana da haƙƙi a wannan fim ɗin. Ka shigo ne kawai ba wai don a ganka kawai shikenan ka ce kai ɗan fim ba ne. Ka sa a ranka ka zo ne za ka yi wani abu wanda 'ya'yanka za su zo su yi alfahari da kai a rayuwa. Fim yana da daraja, yana da martaba. Idan ka ga mutum ɗan fim ya zama bai samu martaba da daraja ba, to wallahi tallahi bai martaba kansa, bai daraja kansa ba. Kowa ya sani ana ga Hajiya Hauwa edita, su ne dattawan cikin Kannywood ɗin nan. Sun sani dukkan mu 'ya'yan talakawa ne. Wani ko makaranta bai je ba, wani abincin da za a ci a gidansa ba. Amma yau fim ya mai da mu mutane. Mulkin ƙasa, shugaban ƙasa da kowa da kowa yau mu yake nema ya gan mu, mu ne a jikinsa. Duk wani mai kuɗi a Najeriya so yake idan zai tallata abinsa mu yake nema. Duk wani abu idan aka taso 'yan fim ake nema. Amma me yasa ba ma zama wakilai, wakilai da za a riƙa kallon mu ana daraja mu? Ba mutane ne ba sa daraja mu ba, mu ne ba ma daraja kanmu. Mu ne ba ma daraja kanmu. Muna gani idan muka tafi fim wani gari muka bar jihar mu, abin da ake mana a wani gari ba a yi mana a jihar mu. Ana mutunta mu, ana martaba mu. To saboda haka ko a fim ko ba a fim ba, duk inda mutum bai daraja kansa wallahi ba zai samu daraja ba. Kuma duk ƙanƙantar yadda ka zo ka fara, rashin haƙuri da yake cikin Kannywood yanzu yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata mana tafiya. Mutum kowa ya zo gagagaga so yake zama babban jarumi, so take ta zama babban jaruma. Ba a haƙuri, ba a kwantar da kai, ba a biyayya, ba a bin tsari. To wanda yake so ya ci moriyar fim ya ba a hankali ya ci moriyar fim. Wanda kuma zuwa ya fafafa ya zo ya tafi, sai ya tafi, mu sai ya bar mu a ciki. To a ƙarshe dai abin da zan ƙara na ƙarshe shine dan Allah mu zama jakadu na alheri. Duk inda muka je mai alfahari mu 'yan fim ne, mu nuna kanmu a matsayin mu na 'yan fim, kuma mu tafi mu bar kyakkyawan misali da wani ma zai zo ya riƙa ɗora. Jama'a, na gode.
Wala Allah yanzu karan farko ne, nan gaba subsequently in Allah ya yarda mu'amala za ta sa mu san juna sosai. Sunana Mu'azu Abdullahi Ishaq, kamar yadda ya faɗa, malami ne a jami'ar tarayya da ke Dutse, sashin nazarin rayuwar kimiyyar rayuwar ɗan adam, sociology. Abu ɗaya ko biyu kawai zan ɗan tsokaci maganar siyasa. Kamar yadda Malam Abdulsamad ya faɗa, an faɗa abu da yawa. Malam Ibrahim Khalil ya gaya mana siyasa mai kyau da marar kyau, har ya jera wasu qualities waɗanda a cikinsu in ka lura akwai na mai kyau ɗin da marar kyau. Hikimar faɗar malam, duk da bai faɗa ba, wala Allah shine tunda duk rawar da za ku taka tana da alaƙa either directly ko indirectly da siyasa. To duk inda ka samu kanka, in mu'amala mai kyau ce, ka yi ƙoƙari ka nuna misali na siyasa mai kyau. In a marar kyau ne, ka ƙoƙari ka nuna yadda ɗan siyasa marar kyau ike, don ka zama misali, ka zama abin ka ba da da darasi ga masu kallo. Hikimar abin da shi ne gaba ɗaya, kamar yadda Malam Abdulsamad ya faɗa, a taru a cimma wannan buƙata cewar masana'antar Kannywood da kuma mutanen da suka taru a wannan waje su taka rawa wajen wayar da kan al'umma don a sami gyaruwar al'amarin siyasar mu. Tabbas ba shi kaɗai ba, mutane da yawa suna da wannan tunanin. Mun sha rigima ni ma aji da yara cewar ƙasa ba za ta gyaru ba, ƙasa ba za ta gyaru ba. Amma ba za ka zargi mutum ba don yayi wannan tunani. Lalacewa dan ka kalle ta shiga inda ba ka zato. Amma abu ɗaya ko biyu da nake ƙarfafa mutane gwiwa shine ba kan Najeriya aka fara ba, wasu ƙasashe sun yi lalacewa fiye da ta Najeriya, amma da aka samu shugabanci, aka samu jajircewa, aka samu manufa, sun gyaru. So mu ma sai mu fatan Allah da tamu za ta gyaru. Kuma magana ta biyu muhimmiya ita ce magana kasancewar mu al'umma mai da ta yadda da Allah. Ɗan Najeriya mutum ne da yadda da Allah ta kowane hanya, ko Allah irin namu ko nasu ko nasu ko kowane iri, mutum ne mai addini. Tunda mun yadda aka mu yadda Allah zai gyara, amma ta yaya mu yi wani hoɓɓasa? To wannan fim ya zama ɗaya daga cikin hoɓɓasa ɗin. Wani kira da zan mana shine duk wanda ya samu damar taka wannan rawa, wala Allah mu kyautata niyyar mu. Malamai suna cewa abin da yake determining aiki shine niyya. Innamal a'malu binniyati. Actions are judged according to intention.
Allah, akwai magana ɗaya da nake so idan dakta ya faɗe ta, kuma ni ma da hankali na bai kai ba sai yanzu.
Na.
Duk nan an zo ne da wata buƙata na ana neman wasu samu wani abu da suke nema.
Sai
Akwai wani babban mutum a garin nan, muna hira da shi, Allah ya masa rahama, ya rasu, Bashir Tofa.
Allah sarki.
Alai Bashir yake ce mana ba ka fita neman abu ba ne ka samu ne nasara ba.
Sosai ko, ba shi ba ne.
Ba ita ce nasara ba, samun ne nasara ba. Fafutukar fita ko da baka samu ba.
Niyyar neman shi.
Wata rana ka fita zai baka, domin Allah ba marowaci ba ne.
Ba bai cika ba.
Eh, to wannan abin da kake faɗa na wasu mana wani abu.
Ba ne cewar sai wannan fim ɗin. Akwai abin da za ku iya yi, mu da muke nan muke gani ko muka ga abin da kuka yi zai sa mu ga kun dace a wani fim ɗin a ɗauke ku a saka ku.
Ina abubuwan da aka tabbatar da cewa kai hakan?
Ai ranka ya daɗe, yana cikin wayata kuma ban wayar ba ta hannuna, tana kanta.
Ok, to yayi daidai. Yanzu dai a taƙaice ba wani sassauci, ba wani kowanne irin abubuwa. Ka gane ba? Za mu yi hanyar da za a mai da komai ya zama yadda ya kamata a gaban kotu, a tabbatar mata cewa duk abin da ta buƙata, mu daga nan za mu yi komai da komai, a gama komai, a je a can a bata haƙƙinta da gaskiyarta, kai kuma a gurfanar ka, a tura ka yadda ya kamata gidan ajiya ne, abin da ya kamata duk a yi maka, saboda duk abin da ya zo hannun jami'in tsaro ko kuma wani abin sunansa dan sanda ko komai, ba magana ta wani a ce wai a ɗage kafa ko kuma a yi tsari wanda ba daidai ba. Ka gane ko? Kana ji ko ba gaji? To yanzu abin da, a'a, magana haƙuri abin taso ba.
Magana neman ahuwa ne ai.
Ba wani ina zuwa afuwa. Ka aikata ganganci irin wannan, makamancin wannan, kana ce a maka afuwa? Kana aikanta ganganci irin wannan, kana ce a maka afuwa? Eh? Wace irin afuwa za a maka?
19. Zaɓe ne wanda za ka ga 'yan siyasa da yawa ga sunan sun fito iri-iri, muna gani kawai abin dai ba za ka sani ba ne sai mu irin wanda muke jikin gwamnati.
Da Allah da ka.
A'a, ina zuwa, bari in kai ka ƙarshe. Wato an yi amfani da wani salo ne a wannan siyasa ɗin, ka gane ko? An canza abubuwan da ka sani a da, yanzu duk ba su ba ne ba.
Wannan bai kamata ki zauna cikin gida kina ta kuka ba. Damuwa nawa kike so ki samu na? Ga wancan yana can a can ɗaure. Ke kin zo nan kina ba shi ba ne, addu'a yake buƙata, yana can yanzu. A wannan lokaci ma yanzu ba abin da ya kamata ki ba kenan, saboda me? Mu gode ma Allah ma yanzu kin ga an ce yana hannun kidnappers. So mu ma ba mu sani ba ko kashe shi za su yi, amma yanzu tunda mun san inda suke, mun san kuɗi za su nema, ko ba haka ba?
To yin hakan sauƙi ne? An ce fa da safe a doke su, da rana, da daddare, kullum sai an zuba musu ruwa.
To ai Yanzu kukan da kike shi zai sa ya dawo? Ai ba shi zai sa ya dawo ba, addu'a shi yake buƙata. To alhamdulillah ma yanzu, ko ba haka ba, sun faɗa mana yanzu mun san dole kuɗi za su nema. To yanzu abin da all thinking ɗinmu yanzu inda zai je kawai inda za mu samu kuɗin nan.
Wani ɗan takara ne baya abin da ya kamata. Me za ki rubuta a Facebook? Ɗan unguwarku ne.
Zan faɗi irin abubuwan da yake.
Me za ki rubuta a Facebook?
Ɓata shi ko kake?
Ba, Eh, zan ɓata shi. Nuna cewa baya
Ai ba za ki ɓata shi ba. Baya yi, kin ga ba ɓace ba ɓace ba ne.
Gaskiya ki.
Za a ɗauki karakter Maryam.
Me za ki rubuta a Facebook?
Zan rubuta kamar irin halayen da yake gaskiya bai kyauta ba. Ya kamata ya zama mutum nagari wanda za a yi koyi da shi tun da ya fito a kan babban matsayi.
To yanzu ni ne ɗan takarar. Kin je kin rubuta kin ɓata mun, kuma yanzu ga ki na sa an kirawo ki. Ke ya muna unguwa ɗaya za ki je kina ɓata ne a Facebook? Akan me?
Gaskiya yallaɓai ne ba ka kyauta ne shi yasa akan abubuwan da kake yi.
Me kike so in yi in kyauta?
Gaskiya ina so ka gyara halayenka da duk wasu abubuwa da kake saboda mutane su yi koyi da kai.
Yanzu ba akwai masu koyi da irin halin nawa ba, kowane hali ɗaya ake so?
A gaskiya wanda dai kake yi dai shine.
In kika sake rubutu a kai
Yallaɓai, ka ban mu da ita.
Sai an ɗaure ki.
Dan Allah yallaɓai, ka ban mu da ita mu kwakwaɗa mata mari.
In kika sake rubutu a kai sai na sa an ɗaure ki.
Gaskiya ni kuma in zaka ci gaba da abin da kake, gaskiya zan fito gaskiya in faɗa wa mutane abin da kake.
Kin zagaye ko ina a mazaɓata kin an cikin gaban Ya kina zaune a ɗaki ki riƙa rubuta abin da duk kowane gari kin je?
Na zagaya.
Wannan ba ta ji, kawai ka ƙyale.
Kin je Takur?
Duk na je.
Yaushe?
Satin da ya wuce.
Burtsatsen da na yi a ƙofar mai gari fa na Takur?
Shi ma na je, baka ba gaskiya.
Ok, na yi ƙarya kenan.
Wani irin ido ne da ke?
Kai tsaye
Na yi ƙarya kenan.
Ni ban ce ka yi ƙarya ba, amma dai baka yi ba gaskiya na yi shi.
To in ban yi ba misali, ina ruwanki?
Jan biro.
Ranka ya daɗe, wannan yarinya fa halinta ne dama.
Ina zuwa, ina ruwanki?
Ka banni in Ka banni in hiɗi gaskiya.
Ka ban mu da ita kawai, oga.
In ban yi ba, ina ruwanki?
Da ruwana, tunda ni ma 'yar ƙasa ce.
Yan ƙasa, kin zaɓen ne?
Na zaɓe ka.
Ki rantse.
Kawai.
Na rantse.
To yanzu ke tun da kin zaɓa, ki daina wannan rubutun. Duk abin da yake so ki rubuto, ki zo gobe ki zo ki daina wannan rubuce-rubuce, ba na son su.
Za a dan baki cin hanci.
Kin gane?
Ko ba dai shine damuwar ba? Kuɗin data ba a bayarwa, ba shi ba ne? Eh.
Gobe da ƙarfe nawa?
Ya ce malaminsa ya gaya masa abubuwan da za a yi sai ya koma mulkinsa. Ki ba shi shawara.
Wannan abun ba daidai ba ne, ya haƙura ya jira wani lokaci, ya jira wata dama. Eh, Matar Ataka one kawai.
One ko two.
One, one, one.
Amma Allah, ka roƙi Allah, shi zai yi maka maganin dukkan abin da yake damuwarka. Kuma kaga
To yanzu kenan an cire ni a mulki, kina so in zauna kenan in zama zero?
Ba haka ba ne ba, ai shi Allah yana tare da wanda ya tsaya kan shi.
Ok, to shi
To yanzu kenan kar na yi fafutuka in kwato yanci na. Su wanda suka ƙwace mun, an ce miki su Allah suka bi, ba ga rashin gaskiya suka shuka ba?
A'a, su wannan ka bar su da Allah. Kai kuma ka bi Allah, saboda Allah zai taimaka maka duk cikin halin da kake ciki.
Kin ga baiwa Allah, in ban da shi ba za ki zauna da ni ba. Ki ban ni in bi hanyoyin da ya kamata in ga na koma kan kujerar nan hankali na ya kwanta. Haba baiwar Allah.
Mai gida, Ni ko baka da shi, ai ni kai nake so, ba wai kuɗin ka ba nake so.
To ni kuma in ban da shi ban da natsuwa. Ehe.
Ka yi haƙuri mai gida, ni dai ina gaya maka gaskiya ne, ban son in ga ka shiga matsala.
An shiga gabana sai nake ganin in bar wa Allah shine.
Ban gane ka ban ma Allah ba. Kan mi? A'a wallahi, ai wallahi idan kai sake ni gaskiya zaman ma eh in ce na wasa.
A'a, ke ɗin nan tun ban da shi muke tare. Ya kamata ki bani shawara.
Fa ƙwaya ɗaya ke gare ni, kuma ita kaɗai Allah ya bani. Ga ƙasa babu tsaro, yi yanzu yarinyar nan an sace man ita, gaskiya kamata a yi duk yanda za a yi yan nan ta fito.
Me kike so in yi misali?
Haba. A bincika ko ina, gidan rediyo, jami'an tsaro da sauransu su nema min yarinya ta.
Kin ga saboda tsabar kiran waya, yanzu wayata idan na sa kira ma layi na bata tafiya. Na kira, na kira, na kira can da can da can. Ba a ganta ba, ya zan yi?
Haba mai gida, yanzu haka mutane za su rinka ɓata ba a ɗaukan mataki.
An kira ka, an kira ka.
Yawwa, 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 hello.
Eh, ranka daɗe.
Ya, ko an samu labari ne?
An same ta, an same ta.
An same ta? Alhamdulillahi, alhamdulillahi. To yawwa, CPS zan zo ko kuwa? To na gode, na gode. Kin gani? An ganta.
A ina aka ganta?
Eh, wallahi an ganta.
Mai gida, ina aka ganta?
An ganta nake ce miki.
A waje aka ganta.
An ganta nan, tana nan waje. Wayata.
Eh, na ce ka ban wayar ka.
Kai ka sai man ita ne?
Ok, sai na siyan ma waya da za ka bani? Eh?
Dan kaga wurin ba jama'a.
To ka kira jama'an mana. Ban wayar ka na ce, ba za ka bayar ba? Eh?
Wallahi da baka fito wuka ba, ba zan ba da.
Oh, magana tsuguna, zo nan, kai! Zo nan. Oh, ba haka.
Tashi, kowa ya tashi ya ko ba kwa ji ne?
Harin.
Masu kallon mu, suna na Hajara Nasir. Kamar yadda kuke gani, muna nan a inda ake ɗaukar shirin fim ɗin nan na siyasa. Ku biyo mu domin ganin yadda za ta kaya da kuma irin tambayoyin da za mu yi su waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan fim. Ya sunan malam?
Sunana Muhammadu Fudiyo.
To, wane role kake takawa a cikin wannan fim na siyasa?
Eh to, na zaɓi role ɗin ƙanin speaker, wato Harisu.
Me yasa ka zaɓe shi?
Eh to, an ce mun ƙanin speaker do character ɗin da ya eh to, tunda aka ban takarda na ga character ɗin na ƙanin speaker, na ga to eh to, at least kila zan yi ƙarfi a wannan character, to na ga bara na ɗauke shi don saboda ya kwanta min gaskiya a rai.
Me yasa ka zaɓa haka?
Eh to, dalili dai bai wuce ƙwaya ɗaya ba da ya sa na ɗauka hakan. Don ina ga na fito a ƙanin wani speaker wani abu ne, sannan kuma again kuma na tabbata character ɗina na san ya zai yi ƙarfi a wurin. Don insha Allahu na san zan ƙoƙari na samu ga na samar da abin da ake so insha Allah.
To muna Ya sunan malam?
To na gode ni ma.
Aliyu Haidar.
A wani role ka fito a cikin wannan fim?
Eh, na fito a role ne a matsayin West, abokin Dan Boy.
Me yasa ka fito a ciki?
Eh, gaskiya na ga a yanayin yadda abun ɗin ya taho gurin matasa za su ana so su ba da gudunmawa a cikin wannan series ɗin. To shi yasa mu ma muka ga ya kamata mu fito da irin gudunmawar da za mu ba da.
To wane saƙo wannan fim yake isarwa ga matasa?
Eh, gaskiya wannan fim ne mai kyau saboda a yanayin yadda ta abun nan ɗin fim ɗin ya fito yana nuni ne saboda an mana bayani. An mana bayani sosai, an ce yana zai isar da sako ga yanayin yadda mu ƙasar mu take ciki, yanayin yadda 'yan siyasa ba gaskiya ba amana da ƙarairayi sun yawa, suna ɗauka alƙawura ba su cikawa. To shine aka ƙirƙiro da wannan series ɗin domin me a wayan mu da mutane kansu, domin su fahimci wani irin shugabanni ya kamata a ce sun zaɓa.
Kana ganin hakan zai isar da saƙo?
Eh, insha Allahu, a yadda dai aka yi mana gamsasshen bayani a yanayin yadda fim ɗin ya zo, in Allah ya ji saƙon zai isa. Mu fatan mu wannan fim ɗin ya karɓu kuma mutane su fahimci ina fim ɗin ya dosa, kuma su fahimci wani irin saƙo ne yake so ya isa, kuma su yi amfani da wannan abun su riƙa aiki da shi.
Ya sunanka?
Sunana Muhsin Ma'azu.
Malam Hussein, daga wani gari ka zo?
Ni asali na ɗan garin Sokoto ne, amma a nan Kano nake zama.
Me baka sha'awar shiga wannan fim?
Abin da ya bani sha'awar shiga wannan fim na siyasa, saboda irin yadda harkokin siyasa suka taɓarɓare, sai ke ga ana ba matasa kuɗi suna dangwalawa ɗan takara, wanda kuma hakan bai dace ba. To yanayin labarin da na ji, wannan labarin siyasa, har na yi sha'awar in shiga wannan fim na siyasa. To labarin ana so a hankaltar da mutane akan wannan kuɗaɗen da ake ba su suna zaɓen ɗan takara, wannan abin bai dace ba, kuma ba hanya ce mafi ɓullewa ba, kin gane? To wannan fim ɗin zai wayar da kan mutane na duniya ga baki ɗaya, wannan fim ɗin, akan su lura su zaɓi ɗan takara wanda ya cancanta, ba wai waɗanda za a ba su kuɗi wai su zaɓi ɗan takara ba. To wannan fim ɗin akan wannan gyara ya tafi akai, shi yasa.
Wace irin gudunmawa za ka iya bayarwa a cikin wannan fim?
Gudunmawar da zan bayar shine a cikin wannan harkar fim, don Allah duk wani ɗan candidate na Najeriya, don Allah su tsaya su zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna, ɗan takara dai wanda ya cancanta, ba wai wanda zai baka kuɗi ka zaɓe shi ba.
Wannan roƙo ne kenan, ba gudunmawar da za ka bayar ba.
To ai kamar shawara kika ce, to duk shawara ma gudunmuwa ce, shawara ce na bayar.
Ita ma ba
Saboda haka da Allah mutane su kula, ni iya shawarar da zan iya bayar kenan.
Garba Isa, akan ce da ni ana tare.
To Malam Garba, daga wani gari ka zo?
Ni na zo ne daga garin Azare da ke jihar Bauchi.
Me baka sha'awar tsallakowa Kano ka tawar kai wannan fim na siyasa?
Gaskiya abin da ya bani sha'awa shine da farko tukunna shi kansa sunan fim ɗin da aka ambace shi da siyasa. Abu na biyu, a matsayina na matashi kuma wanda nake da burin na ga ƙasata ta ci gaba, kuma nake da damar da zan ba da tawa gudumawar a wannan aikin da za a yi na fim, na ga ya dace ni ma in zo domin in ba da tawa gudumawar a matsayina na wanda nke tutiya da masana'antar Kannywood.
Wani role ka fito kenan a fim?
Ni na fito ne a ɗan daba.
Kana ganin hakan zai fi dacewa da
Eh, gaskiya kamar shine hanyar da nake ganin zan fi ba da gudumawa ta, saboda duba ga yadda taɓarɓarewar zaman lafiya yake wakana a ƙasar nan. To magana ta gaskiya, abin yana ci mun tuwo a ƙwarya, yadda za ki ga matashi ya dace a ce ya je yana kasuwa ko kuma yana wani abin da zai fishe shi, sai ya zo yana bangar siyasa. Wataƙila ma ka samu wani bashi ma da abin yi banda wannan bangar siyasar. Idan siyasa ta wuce irin su ne, sai ga sun zama ɓata gari, sun zama menene ake cewa, koma baya a cikin al'umma.
Hakan ne ya baka sha'awar fitowa a ɗan daba?
Wannan shi ya bani damar domin na zo ni na taka wannan rawar ganin, domin a watakil a labarin ya zama akwai yiwuwar a ƙarshe makomar wannan irin waɗannan mutanen ba za ta yi kyau ba. To don haka a fim mun ɗauka sana'a ce, kuma mun ɗauka cewar hanya ce wadda take isar da saƙo cikin sauƙi insha Allahu, kuma zai shiga lungu da saƙo. To wannan ya bani damar, to me zai hana in taka rawar gani a wannan role ɗin domin ya zama izina ga su waɗannan waɗanda suke irin wannan ire-iren wannan halayen.
Me fatan ka na ƙarshe?
Fata na ƙarshe, ina yi wa ɗaukakin al'ummar da suka taru a wannan wajen fatan alkhairi. Sannan ba zan gushi ba, ina yi wa shi kansa mai gidanmu, wato producer wannan aikin, Maje Elhaj Hotoro, fatan alkhairi da kuma fatan Allah Subhanahu ta'ala ya dafa masa, ya bashi ikon sauke wannan nauyin da ya ɗauka na al'umma, ko in ce wannan aiki da ya ɗauko. Ubangiji Allah ya bashi dama da iko na sauke wannan nauyin, domin saƙo ne ya ɗauko wanda yake da matuƙar muhimmanci wa al'ummar ƙasa, ko in ce wa al'ummar duniya gaba ɗaya.
Maje yana
Don haka ina masa fatan alkhairi a shi ciyaman, Allah ya dafa masa ya kuma dafa mana gaba ɗaya. Allah ya ci gaba da dafa mana ya kuma ɗaukaka masana'antar mu ta Kannywood gaba ɗaya.
Amin. Ya sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Sadiya Sani Biyari.
To daga wane gari kika zo?
Daga Zaria.
Me baki sha'awar tsallakowa tun daga Zaria har Kano domin shiga wannan fim na siyasa?
Gaskiya fim ɗin siyasa fim ne wanda ake so a faɗakar da mutane abubuwan da ba su sani ba. To a yanda aka bamu labari, to fim ne wanda mutane za su ba da gudunmawa sosai, kuma ni ma ne sha'awar in zo in ba da gudunmawa.
A wani role kika fito?
Gaskiya ina wa fim ɗin nan fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa abubuwan da muka yi muka so mu faɗakar da mutane, Allah ya sa mu gamsar da su, kuma Allah ya ba mu ikon ƙudurinmu ya kai inda muke so ya kai.
To muna godiya. Ya suna malama?
Sunana Jamila Isa Abubakar.
Da wani gari kika zo?
Daga nan Kano, jihar Kano.
To me baki sha'awar shiga wannan fim na siyasa?
A gaskiya na ga wannan babban project ne, kuma za a amfani da shi sosai saboda za a yi maganganu akan abubuwa da suke ɓoye. Za a bayyana wasu abubuwa a cikin wannan shiri wanda za a amfana da shi sosai da faɗakarwa. Wani yana laifi bai ma san yana yi ba, a cikin wannan fim ɗin zai gane.
A wani role kika fito kenan?
'Yar jarida.
'Yar jarida. Za ki na musu tambayoyi akan abin da ke faruwa?
Eh, kamar dai shigen haka ne, tun da tukuna har yanzu ba a gama tabbatar da mu akan an ɗauke mu akan role ɗin da muka zaɓa ba. To idan an ɗauke mu, kin ga za a ba mu script, daga nan za mu gane wanne irin.
Ke kika zaɓi role ɗin da kike so?
Eh, ni.
Me yasa kika so ki fito a 'yar jarida?
A asali ni journalist ce, ina aiki a gidan jarida, kuma abin ya burge ni saboda za a yi magana ne cikin gaskiya, za a fito babu tsoro, za a yi bayani. Ɗan jarida baya tsoro saboda aikin shi ne, shi yasa abin ya burge ni.
Me saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga mutane duk kowa ya yi ƙoƙari, wanda aka ɗauke shi da wanda ba a ɗauke shi ba, kar ya sa damuwa a ran shi, kuma wanda yake ciki ya ɗauki wannan abun abu ne na wasiƙa zai isar wa mutane, ya ɗauke shi a gaske, ya ba da aikin yadda ake buƙata, wato ya cire tsoro, ya cire cewa shi ba zai iya ba, ya tsaya a matsayin zai iya wannan karakter da aka zaɓe shi a kai.
To muna godiya.
Ni ce da godiya.
Ya sunanki?
Sunana Khadija Abdullahi.
Daga wane gari kika zo?
Gwagwalada, Abuja.
Me baki sha'awar tsallakowa har Kano domin yin wannan shiri na siyasa?
Gaskiya abin da ya bani sha'awa, saboda kamar yadda aka faɗakar da maganar fim ɗin nan, sai na ji nima ina da zuciyar da zan zo in ba da wata gudunmawa ta wata musamman.
Wace irin gudunmawa za ki bayar?
Gudunmawa kamar yadda marubuta suka rubuta a kan siyasa, to ni ma ina da abin da zan iya gudunmawa, saboda abin da na karanta da role ɗin da aka bani, zan yi ƙoƙari in ba da ƙarfina da zuciyata in bari yadda masu kallo za su fahimta akan.
Wane role aka baki?
An bani role ne a Mama Halima.
Me yasa kika fito a Maman Halima?
Saboda ni duk role ɗin da zan fito, gaskiya a matsayin mahaifiya nake fitowa, kuma abin da nake sha'awa kenan.
Wannan din ya miki?
Gaskiya ya yi mun.
To wane saƙo za ki ba da wa mutane domin wannan fim na siyasa?
Zan ba da saƙo ta musamman ga manyan jarumanmu, ga masu tasowa, da duk wanda Allah ya bashi ikon shiga wannan fim ɗin, ya zama ya ƙarfafa zuciyarsa, ya sa a matsayin sana'a ya ɗauke ta. Kai ya ɗauke ta a matsayin fashion ko kuma an ganni a fim kawai ina murna na zama 'yar fim, a'a. Ya ɗauki zuciyar shi a cewa wannan matsayi ne da Allah ya nuna masa, da kuma cewa ina so zan zama wani abu a ciki, kuma ina so zan ba da gudunmawata da ƙarfina da ikona da komai na da wanda Allah ya bani.
Ya sunan?
Sunana Safiya Shitu.
Daga wane gari kika zo?
Daga Adamawa State.
Me baki sha'awar tahowa Kano ki wannan fim na siyasa?
Saboda na ga fim sana'a ce, shi yasa ni ma na zo na ɗan ba da gudunmawa ta akai.
A wane role kika fito?
Matan ɗan majalisa.
Eh, Dadi ɗan boy dai mai aski ne kuma ƙanin matar shugaban ƙaramar hukuma. Role ɗin da na zaɓa kenan.
Kana ganin wannan role ɗin zai iya isar da wani saƙo ga jama'a?
Eh, gaskiya role ɗin zai isar da saƙo matuƙa sosai. Kasancewar kin ga ai don ina ƙanin matar ƙaramar hukuma, so ina neman na kaina kuma ban dogara da ita ba. Zan iya zama na a gida in ce ai mama mata wannan addana ko ummana tana auren ƙaramin hukuma ko kuma makamancin haka dai, in kashe jikina ko baran nemi kuɗi ba.
Na lura wannan role ɗin da ka ɗauka yana ba matasa ƙarfin gwiwa kenan su tashi su nemi na kansu.
Eh, gaskiya wannan role ɗin yana ba wa matasa ƙarfin gwiwa saboda kar ka dogara wai don kana da wani naka yana riƙe da wani madafan iko ko kuma wani abu da zai iya ma, shi ma ba abun da zai iya ma, kawai ka tashi ka nema kawai.
Ya sunan malam?
Marwan B. Sadiq.
So daga wane gari ka zo?
Kano.
Me baka sha'awar shiga fim ɗin siyasa?
Eh, fim ɗin siyasa abin da ya janyo hankali na dai na shiga abu ne wanda ya shafi zamani. Kin san da abin da ya to da zamani ko ya kamata a ce dai a matsayin mu na matasa mu ma muna ciki dai don mu dama ruwa kuma mu ba da tamu gudunmuwa.
Fim ne wanda ya zo da abubuwa masu mahimmanci da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Abu na farko shine abin da ya zo da zamani da gudunmuwa da ya kamata a baya, gwanda kai ma ka zo ka ba da kai ma taka gudunmuwa a ciki, saboda fim ne wanda zai taimaki al'umma, zai gyara mutane, kuma fim ne wanda zai kawo abubuwa na ci gaba da zaman lafiya a gari.
A wane role ka fito?
Eh to, na fito a role ne a ƙanin ɗan kasuwa, wato Bello.
Me hakan ke nufi?
Role ne wanda ni ƙanin sa ne, kuma ana magana ne akan wani irin ɓatacce wayarsa haka, yana amfani da wayarsa yana kiran matar yayan nawa. Na je ina complain ne akan me yasa shi wannan ɓataccen yake yawan kiranta a waya.
Kana ganin wannan role ɗin zai iya isar da wani saƙo ga jama'a?
Eh to, abin da yasa daman na zaɓe shi, ni ma ina so a yacce fim ɗin ya zo zai ba al'umma gudunmuwa, ni ma abin da yasa na zaɓe shi, ni ma in taimaka da tawa gudunmuwa a cikin wannan aikin. Kuma na ga role ne wanda zai taimaki al'umma kuma zai ba da gudunmuwa muhimmiya. Dan fim ne wanda ya zo da labari mai kyau wanda duniya za ta tabbatar da an zo da abin da ma ba a taɓa zuwa da shi ba.
To muna
Mun gode ni ma sosai.
Siyasa, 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 siyasa.